Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma Kiki. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za mu warware wata matsala tamu da take faruwa a cikin wayoyinmu. Sau da dama za ka ga kana amfani da wayarka ko kana yin aiki da wayarka ko kuma kana son yin aiki da wayarka, sai ka ga tana ƙage maka, ko kuma kana so ka shiga wani guri sai ka ga ta shigar ma yadda ba nan kake so ka ga ka shiga ba, ko kuma kana so ka shiga cikin wani application ka ga idan kafin ta shige shi tana ɗaukar lokaci ko kuma takan ɓata ma lokaci kafin ta shiga cikinsa, ko kuma yayin da ka shiga cikin nasa ta fito da kai, ta fito ta koma ta yi free nan take. To sau da dama hakan tana faruwa ne idan wayarka ya kasance akwai wasu application suna buƙatar ka yi masu update amma ba ka yi masu update ba, ko kuma ita wayar kanta gabaki ɗaya tana so ka yi mata update. To ta yaya za ka gane cewar application ɗin wayarka wasu daga ciki suna buƙatar update? To hanya mafi sauƙi da za ka gane duk wani application da ke buƙatar update, to za ka ga an bayyana ma shi a cikin
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
Alal misali, ni kamar yanzu idan na jawo wayata kamar haka, to idan kun duba daga nan ƙasa ga wani guri nan aka ce five new update, ma'ana akwai sababbin application guda biyar da suke buƙatar a yi masu update. Akwai kuma 36, ma'ana application guda 36 update total are pending, ma'ana waɗanda suke pending suke son su ma suna da buƙatar a yi masu update. To yayin da duk da ka ga wayarka ta nuna ma haka ɗin nan, to ya nuna cewar akwai wasu application da suke son kai musu update. To kana tashi sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To idan ya kasance wayarka tana da security kuma ka sanya wa application ɗinka na Play Store security, za ka ga gurin nan ya nuna duhu. To saboda ina yin screen recording ne, idan kuma ba ka ma da security, to ba za ka ga ta nuna ma komai a nan ba, direct za ta wuce da kai zuwa Play Store ɗinka. Ni ma yanzu ina taɓawa zan sanya security na ne kai tsaye, gashi nan ta wuce da ni zuwa cikin Play Store wajen da zan mata update ɗin. To kai tsaye za ka ga ta buɗo ma fuska kamar nan, gashi nan pending downloading, gashi nan application and games 37, akwai application guda 37 gashi yanzu waɗanda suke buƙatar na yi masu update. To gashi idan kana so ka yi update ɗinsu ne gabaki ɗaya, to ka tabbatar cewar kana da data a cikin wayarka. Gashi nan aka ce update all, gashi nan ɓangaren hannun damanka. To sai ka taɓa wannan update all ɗin nan, to nan take za ta fara yin update ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Idan kuma ba dukkaninsu kake so ka yi update ba, to sai ka zaɓi wanne ne kake so ka ga ka yi update ɗin. To duk wanda kake son ka ga ka yi update ɗinsa nan take, kamar a ce Facebook ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To zan sake taɓa kuma Gmail. Zan sake taɓa wannan Facebook ɗin shi ma na asali. Kanan zan yo ƙasa. Bayan na yo ƙasa, ga kuma WhatsApp ɗina shi ma yana WhatsApp Business ɗina shi ma ina buƙatar update, sai ka taɓa kan update ɗin kamar haka. To ga YouTube ɗina shi ma ina buƙatar update, shi ma zan taɓa kan update ɗin kamar haka. Ga Telegram ɗina shi ma yana buƙatar update, shi ma zan taɓa kan update ɗin kamar haka. To da zarar ka gama zaɓar iya adadin application ɗin da kake so ka yi update ɗin nasu, idan ba duka kake so ka yi ba. To da zarar na yo ƙasa nan za ku ga gashi nan suna ta searching, suna pending, za su fara download. Ga ma Facebook Lite ɗina nan ya fara download, ma'ana ya fara update ɗin. Da ya gama update, da ya gama download ɗin nan, wannan blue ɗin ya gama zagayawa kenan.
To za ku ga ya fara yin installing. To shi kenan, ka gama masa update ba tare da ɓata lokaci ba. To haka za ka bi ka zo ka yi wa kowane application naka na cikin wayarka update ba tare da wani ɓata lokaci ba. Yanzu ga shi nan Facebook Lite yana yi, bai kai har ƙarshe ba tukuna. Ga Gmail ɗina shi ma ya ɗauka, yanzu ya fara yin update ɗin, ga shi nan ya kai ma 30 41 ma, shi ma yana zagayawa. To zan ku tsaya ku gani domin ku ga yadda za ku wa kowane application naku yake buƙatar update. Sau da dama ma za ku ga WhatsApp ana cewa ya yi expire. To rashin yin wannan update ɗin ne yake sanyawa WhatsApp ɗin mutum ya yi expire. Amma in ban da haka, in dai kana yi mai update yayin da ya buƙaci a yi mai update, to ba za ka taɓa ganin WhatsApp ɗinka ya yi expire ba. Saboda haka tun da nake da wayata, tun da na fara mallakar Android nake WhatsApp, ban taɓa samun WhatsApp ɗina a ce yau ga wata rana ya yi expire ba. Saboda dama kafin ma wannan ɗin da ya zarar ya buƙaci update nake mai update nan take. Kuma duk da zarar an ce ya yi expire, to dole sai ka sake yin login na komai naka na WhatsApp ɗin. Idan ko bai kai ga matsayin yin expire ba, kurin ka zo nan ka yi update ɗin shi ne, to babu zane, ba za ka sake yi mai wani login na daban ba. Kai tsaye da ya gama update ɗin nan zai buɗe ma ka shiga cikinsa ba tare da wata matsala ba. Ba tare da wata matsala ba. Sai mu jira su gama mana update ɗin gabaki ɗaya. Ga shi nan yanzu yana zagayawa, sai mu jira tukuna. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka shigo kai wa kowane application naka update. Kuma idan yana buƙatar update, wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka gane cewar eh, ga wasu daga cikin application ɗinka suna buƙatar update. To ka ga. To kun ga yanzu ga shi application ɗina na Facebook Lite yanzu ya riga shi ya gama yin update ɗin. Yanzu da can idan kun duba nan, da can application 36 ne, yanzu kuma ya koma application 37 ne kai, yanzu ya koma saura application 36 saboda ya gama yin update ɗin, ya yi installing yanzu. Yanzu ga wani nan ma shi ma kansa yana installing, shine Gmail ɗina. To haka waɗannan da suke ta zazzagayawa waɗannan, da zarar wannan blue ɗin nan da yake zagayawa ya gama zagayawa, to shi kenan ya gama yin update. Idan kuma all ɗin kake so ka taɓa, ga shi can a can sama, shine za kana taɓa shi all, to ba sai lallai ka zo ka bi ɗaya bayan ɗaya ba kanan kai musu update ɗin ba. Amma ni da yake ba kowannensu nake so in yi update ɗin ba, shi isa na zo na zaɓi wasu daga ciki don in nuna mana yadda za ka yi kai musu ɗaya bayan ɗaya, da kuma gashi nan yadda za ka bi domin kai musu gabaki ɗaya idan kana so. Amma ka tabbatar wayarka tana da isasshiyar data sosai da sosai. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi ka yi wa wayarka update na duk wani application da yake buƙatar a yi masa update. Wannan kuma shi zai sanya ka ga WhatsApp, ko da WhatsApp ɗinka ne, ka ga baya yin expire. To wannan dalilin ne yake sawa rashin yi masa update har ya kai matsayin da zai yi expire ɗin ba tare da kai masa update ba. To shine za ka ga ya yi expire, ya lalace, sai ka sake yo da sai ka goge wancan, ka sake yo download ɗin wani, ka yi login sannan ya sake buɗewa. Amma idan ka zo kai mai update ba tare da ya yi expire ba, to kai tsaye za ka shiga cikinsa ba tare da ka ƙara yin login na WhatsApp ɗinka ba. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka warware wannan matsalar ta. Kuma wannan dalilin ma shi ke sanyawa ka ga ka shiga cikin WhatsApp ɗinka ko kana son shiga cikin wani application ka ga ya ƙi shiga, ko kuma idan ya shiga ka shiga ɗin ka ga baya yi ma abubuwan da kake so saboda yana buƙatar update. Ƙila kamfanin WhatsApp ɗin ko Facebook ko Twitter ko Instagram ɗin wala Allah sun yi canje-canjen wasu abubuwa a ciki, to kai kuma ka ga naka babu. To wannan shine bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba.